Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin kamar kullum. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. To, mata, mutane na, ku yi haƙuri, mata sun ce duk bidiyoyin da nake yi maza kawai ina tona musu asiri ne kawai akan maza, a wurin maza. Ba haka bane, ba haka bane. Mazan su fara natsuwa kenan. Duk abin da kuka ji na faɗa akan namiji, duk abin da kuka ji na faɗa akan namiji, ke ma ki ɗora shi a karan kanki a matsayinki na mace, zai miki amfani. Ba wai na ware maza ne kawai nake gaggaya musu abubuwa yanda za su yi su cuci maza ba, yanda za su yi su cuci mata, kamar yadda wata ta tare ni take gaya mun. Ba haka ba ne. Rashin fahimta ne muka samu, kuma ɗan bayanin da na yi mata da ina fatan ta fahimta. Yau ina tafe ne da abubuwan da za ka yi a matsayinka na namiji ka sa matarka ko budurwanka ta kasance kullum tana cikin tunaninka. Na farko zan fara ne da maza marasa aure, masu niyya, masu neman aure, kamar mai budurwa kenan, ba mai mata ba. Idan budurwa kake da shi ko kake so ka yi, kana so kullum ya kasance kai ne a zuciyanta ba wani ba. Na farko, ya zama ka bar mata kyakkyawan misali a haɗuwanka. Akwai videos ɗin da na yi a baya da yanayin yadda za ka yi approaching mace da ƙwarin gwiwanka da sauransu. Ya kamata ku bibi bidiyon mu na baya, za ku ji waɗannan. To, yanda za ka yi ka bar mata kyakkyawan misali shine ya zama na farko ka zama ka bar mata wani ƙanshi, ya zama turaren da kake amfani da shi mai ƙanshi ne, irin ka fito tsaf-tsaf da kai, yanayin wani irin agogo ka sa. Akwai wani mutumi da na sani, maza suna bala'in kishi da shi. Duk inda ya je neman mace, da ya furta yana son wance, idan da saurayinta a wurin, sai ka ji an fara gaddama, an fara faɗa da shi, saboda an san definitely idan har ya je wurinta to zai ƙwace ta. Ba komai bane ya sa wannan, shi ya san hannun shi a matsayin shi na gaye, don yana da mugun tsafta, yana da tsafta sosai. Zaka ga kullum haƙoran shi na ƙyalli, kullum yana cikin fara'a da sauransu. Duk macen da ta fara ganin shi, so ban dai sani ba ko yana da wani mugun hali, amma ka bar ma mace misali kamar na ƙanshin turarenka. Ka yi ƙoƙari ka samo ƙanshin turaren da mata suke so. Mata na son turare mai sanyin ƙanshi, ba mai hawa kai ba, mai sanyin ƙanshi wanda kuma mai daɗewa. Wani yana da sanyin ƙanshi kuma yana daɗewa ana shaƙan ƙanshin. Sannan in za ka sa agogo, ka tabbata wanda ya yi maka kyau ne. Duk abin da za ka sa a jikinka, ka tabbatar ya maka kyau. Kar ka dinga dressing anyhow. Sannan kula da hammatanka da duk wani abu da yake ijiye wari a jikinka is part of tsafta ba. Kyawu ba fa shi bane. Akwai wanda na sani, wallahi mummuna ne, amma duk macen da ya ce yana so, saboda tsaftan shi da iya kwalliyan shi, sai ka ji nan da nan ta amince. Ba kyau yake da shi ba, baƙin ƙirin ne, in gaya muku. Baƙin ƙirin nan, idan ya ga bidiyon nan ya san da shi nake yi, baƙin ƙirin yake, haka nan yake, amma saboda tsafta da iya magana da kula, duk macen da ya ce yana son ta, ba mata ba, har matan aure ma sha'awan shi suke yi. Duk inda matan shi ta zauna sai a dinga in kin yi sa'an miji kaza kaza. Wai masu gaya mata hakan fa mazajen su sun fi shi kyau.
To tsafta yana daga cikin abin da zai sa ka bar mata kyakkyawan misali. Tsaftanka zai sa ta dinga tuna ka da wannan, musamman ƙanshi. Ƙanshi da kuke gani, kada ka yadda mace ta ji wari a jikinka. Don wallahi mata suna tsanan maza idan suka ji wari, wani irin wari da bai kamata su ji ba a jikin namiji. Tsafta wani abu ne muhimmi. Haka ke ma mace, kada ki yadda namiji ya ji warin jikinki. Idan har ko da mijinki ne ya ji warin jikinki, ko da yaya ne a lokacin, ko da na ɗan lokaci ne, ko da na lokacin ne kawai, sai ƙimarki ta zube a idon shi. So ya kamata mu dinga kula da irin wannan abubuwan. Abu na biyu shine kai mata abin da za ta ƙosa ta dinga ganin ka. Idan matarka ce, kai ka san abin da za ka yi mata a zamantakewan wanda za ta dinga zaƙuwa da son ganin ka. Shi yasa kullum nake gaya ma mutane, ku dinga kyautata ma matan. Kyautatawa yana daga cikin abin da zai sa mace ta dinga zaƙuwa. Ko kuma idan saurayi ne da budurwan shi, ka ga magana halfway, irin ka fara magana ka ce, "Bari in muka sake haɗuwa dai na ci gaba miki da wannan labarin ko wannan magana," zai sa ta dinga zaƙuwa tana son ganin ka. Wani sirri ne wannan wanda ba kowa ne ya san shi ba, amma a matsayina na mace na gaya muku. Ok, zai sa ta dinga natsuwa ta ganka, zai zama kaman ka bar mata tabo kenan a cikin zuciyanta. Za ta dinga yawan tunanin ita kaɗai, sai ka ji tana murmushi. Kullum kai ne za ta dinga tunawa a cikin zuciyanta, ba za ta tuna kowane ɗa namiji ba idan har ka yi abin da ya kamata. Abu na uku shine ka zama mai rufin asiri. Idan na ce ka zama mai rufin asiri, ina nufin ka zama mai tattali, mai kuɗi. Shi yasa kullum ina advising matasa su tashi su nemi halalinsu. Ba wai ka haukace ka je kai ta neman kuɗi ko ta halin ƙaƙa ba. Ka nemi halal ɗinka, ka yi addu'a, ka zama mai ibada, kana addu'a Allah ya sa maka albarka a cikin neman ka. Saboda kowace mace fa da ka gani tana son jin daɗi. Duk macen da kaga tana wahala, wallahi ba san ranta ba ne. Ba macen da za ta so ta kai kanta inda za ta wahala. Idan ka zama mai rufin asiri, shi ne za ka samu daman kyautata mata ko ɗan yaya ne. Wannan kyautatawan zai sa ta riƙe ka a zuciya, ta dinga ganin ka cancanta. Ta yi sa'an miji, ta dinga yawan tuna ka, ta dinga yawan expecting yau kuma da me za ka zo mata. Surprises ɗin nan kana mata. Surprise ba wai sai masu kuɗi ne kawai suke surprising mata ba, a'a. Surprise komi ƙanƙantan abu, wallahi ɗan kunnen ₦20 idan ka siyan ma mace a matsayin surprise, tana jin daɗi. Tana jin daɗi. Sai dai akwai masu rainuwa, amma duk macen da take son ka, kai mata wannan, wallahi za ta ji daɗi. Aka ce duk wanda ya baka kaɗan, ran da ya samu mai yawa, mai baka ne.